Tsakanin Salim da shi da Shagon Bagon Bala. Ga dan bannan, ga dan bannan, ga dan bannan, ga dan bannan. Shagon Bagon Bala gashi nan shine mai dada daga ɓangaren Jamus. Salim yaro ne mai tashe shi kuma daga ɓangaren Gurma da ya fito. Gashi nan dai Salim na wuta wuta Bagon Aliyaro da shi da Shagon Bagon Bala. Ga dan bannan masu kallon mu. Usmanu Kano ke ga muku wannan dambe gashi nan. Salim dai. Salim shine mai dada. Salim ke shine mara dada. Ayya. Salim zai bige shi ba. Gashi nan dai. Ga dai nan bannan. Gashi nan dai. Ga dan bannan masu kallon mu. Komai zai iya faruwa gashi nan, gashi nan. Ga dai nan bannan masu kallon mu kamar yadda kuke kallo. Usmanu Kano yake ga muku wannan dambe a garin jihar Sokoto. Ga dai nan bannan. Shagon Bagon Bala. Da shi da Sadiq na wuta wuta Bagon Aliyaro shine mai barin wando da ratsin bulu. Ga dai nan bannan. Ga dai nan bannan, ga dan bannan. Komai zai iya faruwa ba.
Muna zuwa riƙa da lokaci cikin lokaci. Saboda yan kallon nan ya yi rinin mai yau da zai ba su ba su da zuwa.
Ga dai nan bannan. Ga dai nan bannan. Ya suma da shi. Salim ya bige shi kamar yadda kuke kallo. Masu kallon mu ga dai nan bannan yanzu tsakanin Bagon Zayyanu da Bishu.
Wato tsakanin Bagon Zayyanu ne da Bicu a za a shiga wato turmi na farko. Tuni da alƙali tsakiya ya riga ya haɗa wannan damben, wato har yanzu dai ga nan Bagon Zayyanu shi ne yake da guntun wando, wato a inda wato Bicu kuwa shi ma yake da guntun wando baki kuma hula a kan shi. A wannan damben ne tsakanin su ne Bagon Zayyanu da Bicu a wannan lokacin da ake wannan cin kunama faɗi, har yanzu ba wanda ya tashi, ba wanda ya farmaki wani tsakanin su har yanzu dai. Wato kowa kowa dai har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin Bicu da kuma Bagon Zayyanu. Ga nan dai tsakanin su, ga nan tsakanin su, har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin su, wato Bagon Zayyanu da kuma Bicu. Bagon Zayyanu ne tsakanin shi da Bicu. Ga nan dai wannan fafatawa tsakanin su, wato Bagon Zayyanu da Bicu har yanzu ba farmaki a wannan damben. Wato ana wato sakan 30 kenan da taka wannan damben tsakanin su, ba wanda ya kai farmaki har yanzu, wato tsakanin su ne ba farmaki. Kuma kada ku manta kuna a to ga har ne tsakanin su inda kowa ya ji wani a wannan lokacin, wato tsakanin su kowa ya ji wani, ga har ne tsakanin su, wato a wannan fafatawa inda tsakanin su kowa ya ji wani, kowa ya ji wani. Wato Bagon Zayyanu ya sumar da wato Bicu kenan, wato Bagon Zayyanu ne a ke da nasara a wannan damben. Bagon Zayyanu ne, wato har yanzu ana ci gaba da wato dawo da Bicu a gare shi. A ya dawo a wannan lokacin za a je ga dambe na gaba tsakanin Shagon Audu Tunga Dugu-Dugu da kuma wato a Autan Kudawa a daidai wannan lokacin. A tsakanin su ne za a fafata dambe na gaba. To madalla masu saurare, kamar da na faɗa, za a je ga dambe na gaba tsakanin wato Autan Kudawa da kuma Shagon Audu Tunga Dugu-Dugu, wato kashe mai tsaro. A Shagon Audu Tunga shi ne ke da wando wari, inda Autan Kudawa kuma yake da wato shi ma gajeren wando amma ba wari ba, wanda idan aka ce haka masu saurare da masu kallo sun fahimci wato ko da wa da wa ne kenan. A Shagon Audu Tunga shi ne ya fito daga ɓangaren Gurmaɗa, Autan Kudawa kuwa ya fito daga ɓangaren Kudu, wato Autan Kudawa na Alhaji Tanko Daraktan Magina kenan, wanda yake shi ne shugaban magoya baya na ɓangaren Kudawa kenan. A wato a shi kuma wato Shagon Audu Tunga shi ne na Alhaji Yahaya Kasi Ankari kenan, wanda shi ne shugaban magoya bayan ɓangaren Gurmaɗa na ƙasa. Alƙali na tsakiya ya riga ya hura wannan dambe tsakanin su. Wato ga a nan dai wato alƙali na tsakiya ya riga ya wato haɗa wannan damben tsakanin su. Ga nan dai tsakanin su, kar ta san karce, har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin su, har yanzu ba wanda ya tashi tsakanin su, ba wanda ya tashi.
Har yanzu ba wanda ya motsa, har yanzu ba wanda ya kai farmaki. Kallon kallo ne ake tsakanin su ne. Kuma kar ku manta kuna tare ne da Musbahu Kano a wato mai YouTube daga nan a gidan dambe na Idris, wato gidan dambe na Ahmad Tambuwal dan Sokoto da ke a nan gidan Jami More Stadium a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu kenan, a nan babban birnin jihar Sokoto kenan. A daidai wannan lokacin har yanzu ba farmaki tsakanin su, har yanzu ba wanda ya kai farmaki. Autan Kurawa da kuma Shagon Auren Tunga, dugu-dugu kashe mai tsoro. Shagon Auren Tunga shi ne ke da farin wando, Autan Kurawa ke da wando wanda ba fari ba. Autan Kurawa shi ne ya fara kai farmaki. Autan Kurawa shi ne ya fara farmakar Shagon Auren Tunga. Tuni da aka dawo baba ta wannan dambe turmi na biyu tsakanin Autan Kurawa da kuma Shagon Auren Tunga. Shagon Auren Tunga shine yake da wando fari, Autan Kurawa kuwa wato yake da wando ba fari ba. A ga sunan ne tsakanin su. Shagon Auren Tunga ya kai farmaki, Autan Kurawa kuwa wato ya ankara. Wato Autan Kurawa na Alhaji Tanko daraktan bayyana da kuma wato Shagon Auren Tunga rugu-rugu na Alhaji ya kashi ankari a daidai wannan lokacin. A wannan lokacin da ne tsakanin su. Shagon Auren Tunga, Autan Kurawa, har yanzu ba wanda ya taso. Shagon Autan Kurawa ne ya fara tashi. Ga nan tsakanin su, ga nan tsakanin su, ga nan tsakanin su. Autan Kurawa da kuma Shagon Auren Tunga, ga nan tsakanin su. Autan Kurawa da kuma Shagon Auren Tunga, Shagon Auren Tunga, Shagon Auren Tunga, Shagon Auren Tunga. Wato alƙali na tsakiya ya riga ya tsaye da wannan dambe. Wato Autan Kurawa da kuma Shagon Auren Tunga rugu-rugu, wato kashe mai tsoro, tsakanin su ne wato ake wannan gumurzun, ake wannan fafatawar, inda wato salate wato naɗin a wato shi karan kanshi Shagon Auren Tunga ne wato a ya walwale kenan a wannan lokacin, inda alƙalin tsakiya ya ce a je a sha ruwa tsakanin su, wanda kowane su ya zagaya domin a sha ruwa a wannan lokacin. To dambe na gaba tsakanin mai ƙarfin Yahaya Dogo da kuma wato Shagon Wuta Wuta, wato mai ƙarfin Yahaya Dogo tsakanin shi da wato Shagon Wuta Wuta, mai ƙarfin Yahaya Dogo da kuma Shagon Wuta Wuta.
Wannan idan an
Mai ƙarfin Yahaya Dogo wato ya bazar da wato Shagon Wuta Wuta a turmi na farko a fafata da musu. Wato a turmi na farko ya bazar da Shagon Wuta Wuta. Shagon Wuta Wuta da kisa da kenan da aka yi mishi a wannan ranar, bayan da wato Kadira wato dan zai bazar da shi, ya dawo dan biyu kuma wato mai ƙarfin Yahaya Dogo Bakari ke ya sumar da shi a wannan lokacin. Wato kisa biyu a rana ɗaya kenan. Wato Wuta Wuta Bahagon Aliyaro kenan, wato da ya ce dambe yanzu nan za a je dambe na gaba tsakanin shi da Bahagon Audu Argungu, wanda tsakanin su ne za a fafata dambe na gaba yanzu. Wato an ɗauko kiɗan wato a ɓangaren kurma da ke wanda shi ne ake kiɗin shi ya shigo tsakiyar hili yana watsa wa jikin shi ba, wato yana wato ci gaba da wato ɗaukar saiti a daidai wannan lokacin da zai dambata. Wuta Wuta kenan Bahagon Aliyaro tsakanin shi da Bahagon Audu Argungun, wato shegiyar mota kenan da za su rambata a wannan lokacin. Shegiyar mota tsakanin shi da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro kenan. A sun yi dambe na farko a jihar Sokoto a ranar Lahadi wanda ba kisa tsakanin su. A wannan shi ne dambe su na biyu a wannan gidan da za su rambata. Wato Wuta Wuta Bahagon Aliyaro da shegiyar mota wato Bahagon Ali wato Audu Argungu kenan. Tsakanin su ne za a fafata wannan dambe wanda alƙali na tsakiya ya riga ya hura wannan dambe tsakanin su. Kuriya aka je ga turmi na farko tsakanin su. Wato Wuta Wuta Bahagon Aliyaro shine yake da dada akan shi da wando wato baki da racin a kalar ƙasa. Wuta Wuta Bahagon Aliyaro wato shine yake da wando baki wato da racin kalar ƙasa. Bahagon Audu Argungu kuwa yake da wando baki kalar baki gaba ɗaya. Wato har yanzu dai tsakanin su ba wanda ya tashi. Wato Bahagon Audu Argungu ne ya fara tashi, sai dai Wuta Wuta ya tarbai. Wuta Wuta, Wuta Wuta, Bahagon Audu Argungu. Wuta Wuta, Wuta Wuta, Bahagon Audu Argungu. Wuta Wuta, Bahagon Aliyaro. Bayan dai tsakanin su. Wuta Wuta, Wuta Wuta, Wuta Wuta. Alƙali na tsakiya Ya riga ya hura kuma wuta wuta wato ya yi farmaki bayan alƙalin tsakiya ya riga ya hura wato a daidai wannan lokacin, inda alƙali a tsakiya ne yake ci gaba da wato inda aka shigo a ainihin mishi kwamfilan cewa ya riga ya hura a kuma ba su tsaya ba, ya shiga tsakiyar su domin yi musu bayani a wannan lokacin. Wato Tambuwal ne yake ci gaba da wato ƙorafi akan hurawar da ya yi kuma ba tsayar da wato bugu ba a wannan lokacin. A ci gaba da fafatawa kenan inda aka busa a je a sha ruwa. A to tuni da aka dawo fafata wannan dambe turmi na biyu kenan, wanda rugo-rugo ne aka yi tsakanin su, rugo-rugo wato rugo-rugo tsakanin su, babu Audu Argungu da kuma wuta wuta babu Aliyaro, wuta wuta babu Aliyaro da kuma wato babu Audu Argungu, wuta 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 babu Audu Argungu, babu Argungu da kuma wato wuta wuta babu Aliyaro ya sumar da wato babu Audu Argungu. Wato wuta ya je inda dan moyi wato ake kiɗin shi a wannan lokacin, wato a daidai wannan lokacin inda za a je ga dambe na gaba, ake daba zuwa dambe na gaba tsakanin Dogon Messi da kuma wato aljanin Yayan Tarasa, wato za a fafata kenan. To madalla masu saurare, za a je ga dambe na gaba ne dama masu kallon mu, wato tsakanin Dogon Messi da kuma aljanin Yayan Tarasa. Wato dambe da aka fafata wanda aka kammala yanzu shine dambe na uku tsakanin waɗannan 'yan dambe biyu, wato a waɗanda suka kammala babu Audu Argungu da kuma wuta wuta babu Aliyaro. Wato a wannan dambe da aka kammala shine dambe su na uku, kuma sai yau aka yi kisa wanda shi bagon wato Aliyaro wuta. To tuni da wato aka shigo tsakiyar fili domin fafata wannan dambe, aljani Yayan Tarasa ne da Dogon Messi. Dogon Messi ne shine ke da wando baki da rabin kanshi baki rabi hori. Wato aljani Yayan Tarasa kuwa shine yake da hula a kan shi a daidai wannan lokacin. Kuma wannan dambe shine dambe da farko da za a ya kara tsakanin su, wato aljani Yayan Tarasa da Dogon Messi shine karin farko da za su fuskanci juna. Tuni da za a je dambe na gaba tsakanin aljani Yahaya da kuma Dogon Messi, wanda shine wannan dambe na farko a tarihi da za su buga tsakanin su. Wato aljani Yahaya Tarasa da yana cikin 'yan damben da suke ƙoƙari a wannan gidan dambe a jihar Sokoto, wanda Dogon Messi shi ma har yanzu kisa ɗaya yake da shi a wannan gidan, kisa da garkuwar Cindo ya yi mishi a wannan gidan, wanda a jere a kwana biyu ya buge a ɓangaren shi Dogon Messi ya buge dogon wato shagon a tsare mai dambe, wanda kisa biyu mishi a jere a wannan gidan. A za a je ne wanda aljani ya shi ma ko a jiya ya kashe kadara a wajen dan Bunza a shekarun jiya kenan, kwana 3 da suka wuce a ranar Asabar. Wannan fafatawar za a ci gaba. Sai alƙalin ɗan tsakiya ya riga ya hura wannan dambe. Dogon Messi da aljani ya Tarasa ne tsakanin su ne, wato yau ne ranar Talata, yau 10 wato ga wata a daidai wannan lokacin inda ake ƙarfe 6:20 daidai a agogon Najeriya, kamar da Chadi, wanda haka yake a wato unguwar gidan dare da ke a jihar Sokoto. Wato tsakanin su ne ake ci gaba da wannan fafatawar wato a daidai wannan lokacin, wato ƙarfe 8 kenan da mintuna 20 agogon Riyadh, babban birnin ƙasar Saudi Arabia, a daidai wannan lokacin da ake ƙarfe 6:20 agogon Najeriya. Tsakanin su ne ake wannan fafatawar. A wato Dogon Messi daga ɓangaren Jamus, Algeria ya Tarasa kuwa daga ɓangaren Gurmaɗa. Dogon Messi ne fara tasowa. Dogon Messi shine yake da dogon wando, wato Dogon Messi shine yake da dogon wando. Dogon Messi, Dogon Messi, Dogon Messi, Dogon Messi, Algeria ya Tarasa da Dogon Messi, wato Algeria ya Tarasa, wato Dogon Messi, Dogon Messi ne, Dogon Messi shine yake da wando baki da kan shi rabi fari rabi baki. Dogon Messi wato da kuma Algeria ya Tarasa. Gane ne wato a tuni da alƙali na tsakiya ya tsere wannan damben. Dogon Messi wato magoya baya ɓangaren a Jamus suke a can suke ta kuwa, suke ta wato shewa, suke jin daɗin yadda wannan dambe aka yi a daidai wannan lokacin.
Magoya baya ɓangaren Jamus su ne suke jin daɗi, suke nuna farin ciki su akan yadda dambe wato yake gudana, inda ɓangaren Jamus ko ɓangaren Gurmada suke korafi akan cewa aljani ya ɗaga hannu, wato dogon Messi ya naushe shi. To a daidai wannan lokacin ne da ake ci gaba da fafata wannan dambe, ko da duka alama wannan dambe shine zai kasance na ƙarshe a wannan gidan a wannan ranar. To kada kuma ta wannan casa ce ta Musbahu Kano YouTube take kawo muku wannan damben da yake gudana a wannan ranar ta wato Talata.
To masu kallon mu, ga dai nan bana. Ga dai nan bana masu kallon mu. Kadara na autan dan Bunza. To masu kallon mu, ga dan bana, ga dan bana kamar yadda kuke kallo an tashi wannan dambe. Gashi nan a wannan gari na jihar Sokoto, ga dai nan bana tsakanin ɓangaren Jamus da Gurmada. To kuma zai iya faruwa, gashi nan dai. Ayya, ya yi maka ba, ya bige shi, ya yi nan yana mahonin. To masu kallon mu, ga dan bana tsakanin Roba da shi da Shagon Umar AA ne daga ɓangaren wato Gurmada. Ga dai nan bana masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano YouTube a faɗin Najeriya ake kawo muku wannan wasanni a jihar Sokoto. Ga dai nan bana, ga dan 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 bana. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan Shagon Umar AA daga ɓangaren Gurmada, Roba Roba daga ɓangaren Jamus. Ga dai nan bana masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a jihar Sokoto. Ga Sani, ga Sani gidan dare, shi ma a zaune yana ganin wannan cin kunama kwado da ake. Ba masu kallon mu, ga dai nan bana. Ayya, Shagon Umar AA ba kwanan nan ya fara dambe, amma ba a dambensa akwai alamar tambaya, saboda in haka ne ya daɗe yana kallon dambe. Ayya, Shagon Umar AA da shi da Roba, ga shi nan dai, Roba na ba, Roba na balangada. Ga dai lambar nan masu kallon mu, ga dai lambar nan. Ayya, ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan, komai zai iya faruwa. Ayya, Shagon Umar AA ba ya yi ya zubar da Roba, amma Roba ya ki faruwa. Ayya, Shagon Umar AA yau ya fara kisa wallahi, ya sumar da Roba. Gashi nan dai duka da masa na shida kenan ko na bakwai ya fara ya wannan wasa ba da daɗewa ba, a nan gidan ya fara. To ga dai Gurma da nan sun gara su Bagon Zayyanu, su wuta wuta, Bago a yaro, kamar yadda kuke kallo ta. Ga aljanin Yahaya nan a ɓangaren Gurma da shi ma ya gara. Ga dan bana, ga dan bana an taka masu kallon mu. Ga dai bana kamar yadda kuke kallo ɓangaren Gurma da Jamus, kowa da jan wando, amma mai jan wando da hula, kai kowa ma dai da hula. Gashi nan dai wanda aka bige na ga muku kwaɗan yana aka bige Gurma da Jamus. Ayya, ayya, ya yi rawa amma ya ki faɗuwa. Ga nan dai, ga dai nan nan, ga dai nan nan. Ayya, ya liƙa ma hannu. Gashi nan dai, ga dai nan nan, ga dai nan nan masu kallon mu. Ga dai nan nan, ga dai nan nan.
Makaranta na Sokoto, wannan mawaƙin shi ne mawaƙin mu wanda a Lagos gidan Aminu Ƙauran Goje.
Ayya.
Shi ne Yusufa. Dan da mai kama da mawaƙin da mai kama da nisa. Don haka zai ɗan taso da koda minti 5 ne yanzu. Ya taɓo mana wasu da yawa mataliyoyi da an kamaro baya. Wasu waƙoƙi da
Ga dai damban nan. Gashi nan. Ayya. To. Ya iya waƙa. Kai, wa zai hada? Gashi nan dai. Ga dai damban nan. To ga dai Yusuf nan. To, ga ta nan ana yin ta. Ga ta nan dai. Shagon kowa tsoron tsoro kenan za mu ce kowa na tsoron tsoro. To.
To a yi ta yadda za a yi, a yi yadda za a yi, a yi yadda za a yi, a yi. Abincin giwa.
To ga Bahagon Mai Takwasara. To. Bahagon Mai Takwasara dai hannunsa. To ga Bahagon Mai Takwasara nan dai.
Wanda da kanka da tun da na taho ba.
Ga dan bana, ga dan bana ba, Bahagon Washa, ga shi nan dai, ga dai dan bana. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana masu kallon mu. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana ya bi shi. Ayya. Shagon Shamsu ɗan zaki da shi da Bahagon Washa. Ga dai dan bana masu kallon mu. Ga shi nan dai. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana. Ga dai dan bana masu kallon Nan ba.
Matsala aka musu zama kusa ga
Na gudu daga can sun biyo ni wallahi sani. A'a. Duk inda na bi na suke ba. Na gudo nan masu ƙara biyo ni. Kai. A can. Ai nan dai. Ayya. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya, ga wani can. Sa'an daga nan za ka zo ka riƙa dan juya mun nan. Eh, kai hannun ka zai kawo ko. A nan za ka dawo gaba mu nan. Daga ranar sani.